الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Alhaji Muhammad Indimi a nan jihar Borno a garin Maiduguri, a wannan yammaci na ranar Alhamis 26 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1429, wanda kuma ya zo daidai da 25 ga watan tara shekarar miladiya ta 2008, a inda muke cikin tafsirin suratu Hud. Kafin mu je ga ayoyin da za mu karanta a yau, za mu ansa tambayoyi kamar yadda muka saba. Akwai wani bawan Allah da ya yi tambaya daga Agadas, ya ce kuma yana so a ansa masa a wannan majalisi na tafsiri, saboda suna sauraron tafsirin kamar yadda kuke sauraron shi kullum. Ya yi tambaya ne akan wanda ya manta ya ci ko ya sha yana azumi, yaya hukuncin azuminsa? Don ya ji wani malami ya ce sai ya rama. To a hakikanin gaskiya, wanda ya manta ya ci ko ya sha yana azumi, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi sahihi da ya tabbata daga gare shi, kuma malamai suka inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man nasiya fi Ramadan fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqah. Wanda ya manta yana azumi ya ci ko ya sha, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya ƙara shi azuminsa, falyutimma sawmahu, ya ƙara shi azuminsa, fa inna ma at'amahu Allah wa saqah, Ubangiji shi ya ciyar da shi, shi ya shayar da shi. A wata ruwaya a cikin sunan Daraqutni da isnadi kyakkyawa, wanda shi kansa Daraqutni ya inganta shi, yana cewa wala qada'a alaihi, babu ramuwa a kansa. Saboda wannan nassi ne sahihi sarihi a cikin mas'alar. Dama mas'alar da babu nassi sahihi ko kuma nassin ya zama ba sarihi ba, wato ba karara ba, wannan shi ake samun kai kawo a cikinta. Amma dukkan mas'alar da nassi ya inganta kuma ya zama sarihi ne a cikin mas'ala ɗin, ba ya da wani shubuha, ba ya da wani abin da zai yi wahalar fahimta, to kaga wannan mas'alar ba ta da wuyar fahimta kenan. A mazhabar Malikiya ana cewa zai rama, dogaro da cewa ba a ce da cewa ba zai rama ba. A wata ruwayar cewa aka yi Allah ya ciyar da shi ya shayar da shi, amma ba a ce ba zai rama ba. Dogaro da wannan yasa suka ce an ɗauke masa laifi ne, amma kuma ba a ɗauke masa ramuwa ba. Amma ruwayar da ta zo cikin sunan Daraqutni kuma da kyakkyawan isnadi da ta ce fala qada'a alaihi, kaga ta ɗauke wannan shubuha ɗin ta cewa ba a ce ba zai rama ba, ta ce babu ramuwa a kansa. Kuma ko da wannan ruwayar ba ta zo ba ta fala qada'a alaihi, tunda har annabi ya ce falyutimma sawmahu, falyutimma sawmahu, ya ci ya ƙara shi azuminsa. Kaga ya ce ya ƙara shi kuma mai azuminsa, ashe azuminsa yana nan. Da azuminsa baya nan sai a ce ya kame bakinsa. Amma in yayi bisa kuskure, bisa jahilci, bisa rashin amma in yayi bisa kuskure, bisa jahilci, bisa rashin sani, ba a cewa sallar ta ɓaci sai ya sake ta. Hadithin Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami wanda yayi magana a cikin sallah, manzo Allah bai ce tashi ya sake sallar sa. Wanda yana nuna cewa sallar sa da a ce ba ta yi ba da manzo Allah ya ce kuma ka sake sallah. Kamar hadisin musi'a salatihi, lokacin da ya sallah ba daidai ba, da ya zo yayi wa annabi sallama, Annabi bai ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, je ka kuma sake sallah ba kai sallah ba. Amma a hadisin Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, saboda da jahilci sai annabi bai ce da shi je ka sake sallah ba. To haka nan wanda zai manta ya ci ya sha, to Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi, babu ramuwa a kansa. Kuma cewa Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi ya nuna kenan wato ba daidai yake da cin wanda zai ci da gangan ba, ko wanda zai ci yana sane, ko wanda zai yi cin da sai ya yi ramuwa. Shi wannan wani ci wata ciyarwa ce ta musamman, shi yasa Ubangiji ya jingina ta da ciyarwa ta Ubangiji, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, ina kwana Ubangiji na ciyar da ni ya shayar da ni. Kaga wannan ciyarwa da shayarwa ba ta warwarewa Annabi sallallahu alaihi wasallam azumin sa. Lokacin da yake misali, sahabbansa suka ce za su yi su ma irin azumin sa bizarce ɗin nan. Annabi ya ce a'a, ku yi, dan ni ba kamar ku nake ba, inni lastu ka hayatikum, inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, ni ba kamar ku nake ba, ina kwana Ubangiji na ciyar da ni ya shayar da ni. Shin wannan ciyarwar da shayarwar tana warwarewa Annabi sallallahu alaihi wasallam azumin sa? Saboda wata ciyarwa ce ta musamman. To haka nan fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu, daidai yake da yut'imuni rabbi wa yasqini. Don haka wannan ciyarwar da shayarwar ba wacce za ta warware masa azumi bace. Wannan shine a kauli wanda yake mafi rinjaye a cikin maganganu na malamai. Wannan kuma ya ce wata mace ce tana yin karuwanci kuma da aurenta, amma mijinta bai sani ba, ni kuma na sani, ya halatta in faɗa mishi? Wato shi mijin. Na farko, a jifan mutum da karuwanci ko mace da karuwanci ko zina babban abu ne, yana buƙatar bin abin keke da keke da tabbatar da abin, domin kana iya jifanta da abin da ba haka yake ba, kana iya jifanta da shubha kuma ka zo ka shiga cikin taraddudi, ka zo ka shiga tararrabi, Ubangiji ya kama ka da wannan laifin, a kama ka da laifin kazafi. In har kana ganin ta a gurin shubuha ne, gurin da kake ganin akwai shubuha, ko kana ganin ta da wasu mutanen da kasancewa mutanen banza ne, to yi ƙoƙari ka isar da nasiha akan wannan, ba ka jefe ta da cewa tana karuwanci ba. Ka sanar da wanda duk kasan zai yi mata nasiha, ko da mijin nata ne, cewa matarka takan je wani guri wanda bai kamata a ganta a wurin ba. Ba wai sai ka ce tana karuwanci ba, domin kiranta cewa tana karuwanci wannan wani abu ne yana da girma, amma dai tana zuwa gurin da bai kamata a ce ta je ba, ko na ganta da mutanen da bai kamata a ce an gansu tare da su ba. Ka yi ƙoƙari in baka sani ba ba ka sani don ka ja mata kunne ka kuma yi gargaɗe ta. Wannan ya fi akan ka ce ka san matar shi tana karuwanci, wannan ba daidai ba ne. Wannan kuma ya ce kwanaki an yi batun cinikin nan da ake kira network marketing cewa bai halatta ba, to shi kuma ya riga ya karɓi kuɗaɗen jama'a, to yanzu ya halatta kenan ya karɓo musu kuɗinsu? Yana so ya ce ya wajaba, ba wai ya halatta ba, yana so ya ce ya wajaba ya karɓo musu kuɗinsu ne, ko kuma a'a tun da dai kuɗaɗen sun riga sun tafi sai dai biya su a aljihunsa. Babu shakka idan har ka riga ka karɓi kuɗaɗen mutane, sun yi gamsu da abin da ka faɗa musu, kamar yadda kai ma wani ya gaya maka ka gamsu da wannan, to idan ka ji ba daidai ba ne ka tuba, shi kenan. Ba a cewa sai ka biya waɗancan duk abin da ka karɓa, don kai ma ba kai ka ci ba, kai ma zuwa kai fam ka sayar musu, kuma wannan kuɗin ka kai wa masu wannan, waɗancan su suka cinye. Don haka kai tuba za ka yi zuwa ga Allah, kuma na san ba da za ka iya karɓo wannan kuɗin, ya shiga ya shiga kenan. Magana cewa ka je su dawo maka da kuɗin ba zai yi ba. In har da za ka iya dawo musu da kuɗin su, wannan yana da kyau. Kasancewa kuɗin mutum in ya shiga wannan gurin za a cinye ba bisa gaskiya ba, ka dawo masa da kuɗinsa shikenan. Amma kuma na san zai wuya ne, ka riga ka kai wannan kuɗin su baka, to in ba za su dawo maka da shi ba, ba a cewa kai kuma sai ka biya su, domin dukkan abin kun yi shi ne ba bisa sani ba. Fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamun. Wannan kuma yana tambaya ne akan cewa ya kamata a ce, wato ya kamata a ce sunayen Allah guda 100 ba ɗaya. Shin ya kamata a ce a yi wa sunayen Allah guda 100 ba ɗaya waƙa? To, sunayen Allah dai ba gaskiya ba ne a ce 100 ba ɗaya ne. Sunayen Allah ba wanda ya san adadinsu sai shi.
Hadisin da ya zo ya lissafa sunaye 99 cewa su ne sunayen Allah, hadisin bai inganta ba. Yana cikin Sunan Tirmidhi, kuma malamai sun ce bai inganta ba. Annabi ya ce inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye, yana da wasu sunaye 99, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Wannan hadisin ba yana nuna iyakar sunayensa kenan ba. Abinda hadisin ya ce akwai wasu sunaye 99 na Ubangiji, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Kamar ka ce ina da naira 30 ko naira 100 zan yi sadaka da ita, wannan ba shi ke nuna iya kuɗinka kenan ba, amma dai ka ware wasu kuɗi wanda shi wannan shine adadin su za ka yi sadaka da shi. An gane ko? To Ubangiji, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce inna lillahi 99 isman, yana faɗar cewa akwai wasu sunaye 99 na Ubangiji, man ahsaha, wanda ya kiyaye ta, ai min sha'ani hadhihi al-asma man ahsaha dakhala aljanna. Amma ba wai ya ce iyakar su kenan ba, akwai 99 a ciki wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indaka. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina roƙonka ya Ubangiji da dukkan wani sunan da yake naka ne, anzaltahu fi kitabika, da ka saukar da shi a cikin littafinka, aw 'allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani daga cikin bayanka wannan sunan, aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indaka, ko kuma ka bar shi a cikin iliminka na gaibi, ka kadaitu da saninsa a cikin iliminka na gaibi. Kaga kenan ashe akwai wasu sunaye na Ubangiji da Ubangiji shi ya kadaitu da saninsa, da saninsu, wanda bai sanar da mu ba. Kaga kenan ba daidai ba ne mu ce iya sunayensa 99. Akwai sunaye 99 na Ubangiji wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Anan ne malamai ainihin kowa ya saki a linzamin ko akalar ainihin abin nan dokin iliminsa wajen a zaƙulo waɗannan sunayen daga Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sahihiya. Kowa ya yi bakin ƙoƙarinsa, amma wanda ya zo a cikin wannan ruwaya bai inganta ba. Akwai sunayen da suka zo a ciki wanda ba su inganta cewa sunayen Allah ba ne, irin su almuntaqimu. Babu wani sunan Allah almuntaqimu. To saboda haka waɗannan sunaye na Ubangiji, inda a ce za ka zaƙulo 99 ɗin a cikin Alƙur'ani da sunna sahihiya ka rubuta su a waƙe, akwai rubutacciyar waƙa, akwai kuma waƙa da ake rerawa ta hanyar kaɗa fiyano ko mandiri, to wannan babu tarbiyya, babu ladabi a ciki. Amma inda za ka rera su a waƙe, irin waƙoƙin irin su Ali Na Mangi da muke yi, kawai ka sa su a waƙa ka rera su, wannan babu wani abu. Wataƙila ka yi haka ne domin ka iya halarto su ko da yaushe. Amma ka sa fiyano, ka sa ganguna, ka sa goge, kana musu waƙoƙin Shata da Ɗan Maraya, wannan bai halatta ba. Wannan kuma ya ce ƙul huwallahu, idan mutum ya an ce idan mutum ya karanta ƙul huwallahu uku daidai yake da ya karanta Alƙur'ani, wato ƙul huwallahu sau ɗaya sulusin Alƙur'ani, in ya karanta uku daidai yake da ya karanta Alƙur'ani mai girma. Ya ce Annabi ya faɗi haka, wai shin wannan maganar gaskiya ce? Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qul huwallahu ta'dilu thuluth alquran. Qul huwallahu tana daidai da sulusin Alqur'ani, wato ɗaya bisa na Alqur'ani. Malamai sun fassara wannan da cewa ma'anonin da Alqur'ani ya kunsa kaso uku ne. Akwai abin da ya shafi tauhidi, akwai abin da ya shafi al'amru wan nahyu, yi kaza ko bar kaza, akwai kuma abin da ya shafi kissoshin annabawa kamar wanda muke karantawa a yanzu. To in ka duba qul huwallahu ta ƙunshi abin da ya shafi tauhidi, sau haka kamar ta ƙunshi abin da yake sulusi ne na Alqur'ani. In an ce tana daidai da sulusin Alqur'ani, ba wai ana nufin wannan wato ita kadai ta wadace ka gabarin karanta Alqur'ani ba. A'a, ba za ta wadace ka gabarin karanta Alqur'ani ba. Domin kamar ka ce kana da naira 1000 wanda za ta sayi abinci kaza da abin sha kaza. Wannan naira 1000 ɗin ta fuskar ƙima Ta fuskar kima kaga daidai take da abinci kaza da kaza da misali ka ce kana da 10,000, 10,000 nan zai saya maka buhun shinkafa, sai ka ce 10,000 nan daidai take da buhun shinkafa. Amma wannan ba shi yake nuna cewa za ta biya maka buƙata ko da baka mallaki buhun shinkafa ba ko? Inda za ka zauna ka ce ka riƙe 10,000 nan ita ce za ka ci ka sha ba tare da ka sayi abin da kake buƙata da ita ba, kaga ba za ta biya maka buƙata ba, sai ka mutu da yunwa. To haka nan ta'dilu thuluth alquran ba yana nufin ta fuskar wasfi ba kamar yadda malamai suke faɗa. Ta'diluha ta min nahiyatil qadar la min nahiyatil wasf la min nahiyatil jins. Jinsi daban-daban ne, kamar yadda alqur'ani ya ƙunshi umarni da hani, ya ƙunshi kissoshi na annaba, ya ƙunshi labaran abin da ya shafi lahira da abin da yake farillar ainihinka da abin da yake wajibi kai da abin da yake haramun kai. Alqur'ani ya ƙunshi wannan. Ba zai yiwu ba dan ka karanta dan ka ɗauki qul huwallahu kawai ita kadai kake karantawa ka san waɗannan abubuwa, sai ma mutum ainihin ya fada cikin abin da Allah madaukakin sarki zai kona shi a cikin jahannama. Dalilin bai san wajibi bai san mustahabbi ba. Don haka ba a taba cewa ka tsaya akan qul huwallahu kadai ba. Ana nufin tana daidai da sulusul qur'ani ta fuskar ta ƙunshi abin da yake tauhidi ne. Wannan shine abin da ake nufi. Ina ga sai mu bar tambayoyin nan domin mu shiga karatunmu. A jiya mun tsaya aya ta
Za mu tashi ta 81.
To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك، فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك، إنه مصيبها ما أصابهم، إن موعدهم الصبح، أليس الصبح بقريب؟
Na'am. Idan ban manta ba jiya Allah maɗaukakin sarki mun karanta abubuwan da ya faɗa mana dangane da kissar Annabi Lut alaihi salam. Bayan manzanni sun zo wa Annabi Ibrahim, sun zo masa da bushara, sannan kuma sun sanar da shi za su je su halaka mutanen Annabi Lut saboda abin da suka shahara da shi a lokacin na zai kewa maza da barin abin da Allah ya halatta musu na mata. Saban da babu wadda al'ummar da ta taɓa saba wa Allah da irin shi kafin su, su ne farkon waɗanda suka fara saba wa Allah da irin wannan aiki. Bayan kasancewarsu ba tauhidi tare da su, sannan kuma sun haɗa da wannan mummunan aiki da wannan mummunan ta'ada. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya aika Annabi Lut zuwa ga su waɗannan mutane. Mun ce a mutanen Sadum ko Amuriya, wanda suke a yankin Jordan, a yankin Jordan a yanzu. To kuma ga mala'iku sun zo gidan Annabi Lut alaihi salam cikin sifa ta mutane, kyawawan mutane, kyawawan samari, bayan sun baro gidan Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shi ma sun je masa da irin wannan sifa. Saboda haka ta Annabi Lut hankalinsa ya tashi, domin ya san halin mutanensa, kuma sannan matarsa tana ha'inci. Duk sanda ta ji labarin wasu baƙi sun shigo gari waɗanda suke da kyan halitta da kyan diri, tana yin gaggawa ta je ta gaya wa waɗannan miyagun mutane domin su kawo musu farmaki. To yau ga baƙi a gidansu, saboda haka ita ta samu abin faɗa, don haka ta garzaya ta gaya musu. Sai ga su kuma a guje sun zo suna gaggawa. Fa ja'u yuhra'una ilai, fa ja'a qaumuhu yuhra'una ilai. Sai ga su sun zo suna gaggawa, suka zo za su danna gidan Annabi Lut alaihi salam. Annabi Lut yana ƙoƙarin ijiye su, yana ƙoƙarin ture su, su kuma suna cewa sai sun shiga. Yana jan hankalinsu da cewa kada su kunyata shi, waɗannan baƙinsa ne, bai kamata su kunyata cikin baƙinsa ba, yanzu ba za a samu mutum mai hankali a cikinsu ba, alaysa minkum rajulun rashid. Suka ce a ai kai dai annabi, kai dai Lutu ka san me muke so, saboda haka mu ba ƴaƴanka muke buƙata ba mata, kai ka san me muke nema. To shine daga ƙarshe dai sai yake cewa law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid, ina ma ina da wani ƙarfi dangane da ku, ko kuma zan iya fakewa zuwa ga wani rukuni mai ƙarfi, wato ko kuma akwai wata ƙabila da nake da ita wacce za ta iya tsayawa tare da ni mu yaƙe ku. Saboda kasancewarsa shi baƙo ne a garin. In ba ku manta ba, Annabi Lut Annabi Ibrahim da Annabi Lut sun taho ne daga Iraki. Da Annabi Lut ya yi imani da shi, sai suka yi hijira daga Iraki suka zo Falasɗin. Daga Falasɗin ne shi kuma Annabi Lut aka tura shi zuwa Jordan, duk dai a cikin yankin Sham. Saboda haka shi bako ne a garin, baya da dangi. Sai yake cewa ina ma ni ina da ƙarfi ta wato a karan kaina ina da ƙarfin da zan iya tsayawa in kara da ku, in ga cewa ba ku taɓa baƙin nan nawa ba. Au awi ila rukunin shadid, ko kuma zan iya fakewa zuwa ga wani rukuni mai ƙarfi, yana nufin danginsa da ƙabilarsa waɗanda za su tsaya su ga cewa ba a taɓa shi ba kuma ba a taɓa baƙinsa ba, wato su kiyaye mashi mutuncinsa. Kaga wannan yana nuna kenan da a ce da mutanensa watakila haka ba za ta faru ba, ko da ba musulmi ba ne. Kamar yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya yi ta samun kariya daga baffansa Abu Talib, kasancewarsa babba a gari ana mutunta shi. Sannan kuma kabilar Quraysh, a kabilar abin nan Banu Hashim a cikin Quraysh kabila ce mai daraja mai mutunci, duk kusan ita ce tafi kowace kabila tsada da daraja a cikin kabilun Qurayshawa duka. Don haka wannan ya taimaka wa da'awarsa wajen ainihin ya samu kariya ba tare da an ta kai masa farmaki ba, ba a samu damar ci masa zarafi da ci masa mutunci ba sai bayan mutuwar Abu Talib. To shi yasa Annabi Lut alaihi salam yake cewa au awi ila ruknin shadid. Ya tabbata a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa rahimallahu Lutan in kana la ya'wi ila ruknin shadid. Allah ya ji kan Lut, ai kuwa ya kasance yana fakewa zuwa, wato yana da inda zai fake, yana da abin fakewa mai ƙarfi, rukuni mai ƙarfi, wato shine Ubangiji. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna irin hali na gajiyawar ɗan adam da ya samu Annabi Lutu a wannan lokaci. Annabi Lutu a wannan lokaci kada ya manta cewa akwai Allah, Allah zai iya tsaya masa kuma ba za su iya taɓa shi ba. To ganin abu ya yo kanka gadan-gadan, kai kuma ba ka da ƙarfin da za ka kare shi, za ka yi tunanin ina ma wasu suna tare da kai ka kare su. To a wannan ɗan lokacin sai ya sha'afa, sai ya rafkana, sai ya faɗi wannan kalma au awi ila ruknin shadid. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ji kansa, laqad kana ya'wi ila ruknin shadid. Ai kuwa yana ainihin fakewa zuwa ga rukuni mai ƙarfi, wato shine Ubangiji. To tun daga wannan lokacin ba a ƙara aiko wani annabi ba sai a cikin danginsa. Tun daga kan Annabi Lut, Ubangiji bai sake aiko da wani annabi ba sai cikin danginsa, saboda ya samu wannan abin da yake tunani zai samu. To lokacin da wannan mala'iku suka ga hankalin Annabi Lut ya tashi, ga wasu miyagun mutane a waje suna ta turereniya, ƙoƙari suke su shigo, shi kuma yana ƙoƙarin ya mayar da su, kuma shi kaɗai ne, sun fi shi yawa, don haka sun fi shi ƙarfi. Har ma gashi ya fara sarewa cewa ina ma yana da ƙarfi ko akwai wanda za su taimaka masa cikin danginsa. Sai mala'ikun nan suka so su kwantar masa da hankali, sai suka ce da shi, kalu ya Lutu inna rusulu rabbik. Suka ce ya Lutu, mu manzannin Ubangijinka ne. Kaga bushara ta farko kenan, su manzanni ne daga ubangijinsu, don haka ya san cewa waɗannan mala'iku ne kenan. Tun daga nan zai fara samun nutsuwa. Bushara ta biyu, lan yasilu ilai, ba za su iya kaiwa gare ka ba, kada ka damu, mu ba za su iya cutar da mu ba don mun mala'iku ne. Mala'ika ya fi ƙarfin wani mutum ya taɓa shi. To kuma kakka zaci cewa to kai za mu ƙyale ka, kai kuma su taɓa ka, kai ma ba za su taɓa ka ba. Kaga bishara ta biyu kenan. To kuma daga jin cewa Allah ya turo mala'iku, ka san cewa halaka su za a yi. To sai kuma suka yi masa bishara ta uku cewa za a tseratar da shi shi da iyalansa. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'atak. Don haka ka tafi, ka yi tafiyar dare, ka yi tafiya da iyalanka cikin wani yanki na dare. Wala yaltafit minkum ahadun, kada wani ya waiwaya daga cikin ku, illa imra'atak, sai dai matarka. Kaga a nan bishara biyu ce Ubangiji suka yi masa. Bishara ta farko za a abin nan za a tserar da shi shi da iyalansa. Bishara ta biyu kuma za a halaka waɗannan mutane masu fasadi a bayan ƙasa. Sannan kuma bushara ta biyar, wanda maganar gaba ɗaya take nunawa cewa yana da wani rukunin shadid ɗin da yake tunanin kamar baya da shi, shine Ubangiji. Ubangiji zai taimaka masa. Don haka maganar da mala'ikun nan suka yi masa Ta ƙunshi kamar bushara biyar ne ga Lut alaihi salam. Bushara ta farko, su dai mala'iku ne, don haka kai ya ji cewa zai kunyata game da bakinsa. Bushara ta biyu, su shi kansa ba za su taba shi ba, zai kuɓuta daga cutar wasu. Bushara ta uku, Allah Maɗaukakin sarki zai halaka waɗannan miyagun mutanen waɗanda suka addabi garin. Bushara ta huɗu, Allah zai tserar da shi da iyalansa. Bushara ta biyar, yana da wanda yake tare da shi mai taimaka masa, don haka yana da rukuni mai ƙarfi. Kaga waɗannan bisharori ne guda biyar wanda maganar waɗannan mala'iku duk ta ƙunsa. Allah ya ce wala yaltafit minkum ahadun, kada wani ya waiwaya daga cikin ku. Wato ku fita cikin dare a wani yanki na dare. Yanki na dare an ce shine yanki na uku na ƙarshen dare, wato sulusi na ƙarshe na uku na dare, ya fita da mutanensa, kamar yadda Allah ce illa ala Lut, illa ala Lutin inna munajjuhum bi sahar. Bi sahar, sahar ɗin nan shine yankin dare na ƙarshe da kusan lokacin asuba. Illa imra'atak, sai dai matarka. A wata ƙira'ar illa imra'atuk. To idan ka ce illa imra'atak, zai zama kenan fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli illa imra'atak. Ka ɗauki kwashi iyalinka cikin dare, cikin wani yanki na dare, ku fita ku bar gari, amma banda matarka. Wato ita ba ma sai ka fita da ita ba. In kuma ka ce illa imra'atuk, ma'ana wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atuk, kada wani ya yi waiwaye daga cikin ku sai matarka. Kenan umarni aka ba wa matarsa ita ta yi waiwaye? A'a, ba umarni ba ne, domin wannan istisna'i ne munqati. Ma'anar lakin imra'atuka taltafit, wato matarka fa za ta waiwaya. Ka tafi, kada wani daga cikin ku yayi waiwaye, amma matarka fa za ta yi. Innahu musibuha ma asabahum, lalle al'amarin yadda yake, abin da ya same su zai same ta. Azabar da Allah zai musu ita ma za ta shafe ta. A nan kaga Annabi Nuhu ana gaya wa Annabi Lut alaihi salam cewa matarsa fa ita ma irin su ce, domin shi har a lokacin bai sani ba. Don haka gara a gaya masa. Shi yasa Allah ya faɗa mana cewa ha'inci suke yi, don abin da aka ce khiyana shine ka cuci mutum bai san zaka cuce shi ba. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. To khiyanan nan ita ce khiyana a cikin addini, khiyana a cikin aqida. Kuma duk abin da aka ce khiyana shine wanda baka zaton zai yi abu sai ka ga ashe shi yake yi. To sai a lokacin ya fahimci ashe bakin su ɗaya da waɗancan ƙazaman mutanen. To Allah yake gaya masa dan kada ya ga cewa an ce za a tserar da shi da iyalansa kuma ya ga matarsa ta halaka. Ce to innahu musibuha ma asaba, inna maw'idahum as-subh, kuma lokacin halaka su shine lokacin asubahi. Wato tsakanin barin ka da gari da halaka su ba tazara za a samu. Kamar Annabi Lut ya ga ai abin ya ɗau, za a ɗau lokaci, yanzu sai asuba, dan menene ba za su halaka yanzu ba? Ce alaysa subhu bi qarib, asuba ba kurkusa take ba yanzu, ai yanzu ne zaka ga asubahin tayi. Duk abin da zai zo ai kusa yake, kullu atin qarib, duk abin da zai zo kusa yake. Saboda haka Ubangiji ya yi masa alkawari, ko kuma waɗannan mala'iku suka yi masa waɗannan bisharori guda biyar. Allah ya ce:
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ya ce falamma ja'a amruna, yayin da al'amarinmu ya zo, ja'alna aliyaha safilaha, sai muka sanya samanta ya dawo ƙasanta, wa amtarna alaihim hijaratan min sinjilin mandud, muka yi musu ruwan duwatsu na tabo kuma wanda yake mamdud, mai bibiyar juna, musawwamatan inda rabbika, wacce take da alama tun daga wajen Ubangijinka, wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Wannan gari na Annabi Lutu ba nesa yake da waɗannan azzalumai ba. Wato Ubangiji maɗaukakin sarki sai yake gaya mana abin da ya faru bayan fitar Annabi Lutu. Ba a gaya mana cewa ya fita ɗin ba, Ba a ce ya fita shi da mutanensa a lokacin da aka ce ba, domin wannan ba buƙatar a gaya maka, tunda dai an ce ya fita, kuma shi yana gama lokacin ya ɗau ma ɗau lokaci, ka san ya fita ɗin ai. Don haka ba ma sai an kawo maka wannan ba. Duk Ubangiji sai ya naɗe wannan. Annabi Lut alaihi salam ya fita, sai ya samana ya bar gari. Su kuma waɗannan mutane miyagu waɗanda suke bakin ƙofarsa suna ƙoƙarin su shigo, Ubangiji ya sa mala'ika ya daki fuskokinsu duk suka makance, kamar yadda Allah yake cewa wala qad rawaduhu an dayfi fatamasna a'yunahum fa kaifa kana azabi wa nuzur. Sun nemi su yi lalata da baƙinsa, sai muka biciye idanuwansu, wato Ubangiji ya makantar da su. Saboda haka suna nan bakin ƙofa, Allah Maɗaukakin sarki ya umarci mala'ika Jibril ya daki fuskokinsu duk sai suka makance. Saboda haka suka yi tafa gamniya a cikin gari, suka ce a ashe matsafa ne yau kuma suka ziyarci Lut, ka ganin mun makanci. Ko ba san cewa akwai abin da ya fi wannan ba yana tafi, lokaci kawai ake jira. Falamma ja'a amruna, yayin da al'amarinmu ya zo, ko dai falamma ja'a amruna ay waqtu tanfizi amrina, daman can Allah ya aiko da waɗannan mutane a waɗannan mala'iku cewa su ya umarce su cewa su halaka mutanen annabi Lutu lokaci kaza. To yanzu lokacin yayi, lokacin zartar da umarninmu yayi. Falamma ja'a amruna, ko kuma amruna wato lokacin da azabar mu ta zo. Amruna din yanzu yana nufin azabar mu. To lokacin da azabar mu ta zo, ja'alna 'aliyaha safilaha, sai muka sanya saman garin sai ya koma ƙasa. Wato an ce mala'ika Jibril Ubangiji ya umarce shi da a ainihin ɓaɓɓako garin Mada'inu Lot, inda ake ce Mada'inu Lot, garin garuruwa ne guda huɗu, daga ciki akwai Sadum, akwai Amuriya da sauransu. Gaba ɗaya mala'ika ya sanya fiffikensa a ƙasa ya ɓaɓɓako garin da mutanen ciki da kayayyakinsu da dabbobinsu da shuke-shukensu da gine-ginensu, sai da aka yi sama da su, aka yi ƙoli da su, har ma wasu daga cikin malaman tafsiri irin su Mujahid suna gaya mana cewa har sai da mala'iku da suke sama ta farko suka riga jin haushin karnukansu da carar zakarunsu na lokacin asubahi. Sauraka duk ana bacci, ba a san ma me yake wakana ba. Kawai da ya yi sama da su sai aka juyo su kuma sai ƙasa. Bayan sun yi ƙasa kuma kasan duk abin da yake abin da na gine-gine da waye duk zai rufe su, sai kuma aka biyo su da ruwan duwatsu. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud alaiha, wa amtarna alaiha, sai muka yi musu ruwan duwar watsu na yumɓu, wato yumbun da ke tare da dutse, sannan kuma na wuta, sannan kuma mai bibiyar juna. Domin asijil shine hijara min tin, kamar yadda Allah ce linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lil musrifin. Wannan shi yake baka fassarar abin da sijil da Allah ya faɗa ana hijara ce min tin, wato dutse ne wanda yake haɗe da yumɓu, yumbun kuma na wuta, ba yumɓu na sanyi ba. Sannan musawwamatan inda rabbika, tun daga wajen Ubangiji an yi ma waɗannan duwar watsu alama. Wasu malaman tafsiri suka ce an sa wa kowanne sunan wanda zai daka, don haka kowanne dutse akwai mutumin da zai maka. Na shine musawwamatan inda rabbika. Allah ce wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Wannan kissa ko wannan gari, hiya din ya iya koma zuwa ga kissa, ya iya koma zuwa ga Mada'in Lut din gaba ɗaya. Wannan gari ba nesa yake da su azzaliman nan ba, ana nufin Qurayshawa da suke faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai hanya suke ta zuwa Sham, tunda tsakanin Sham ne da Hijaz, a nan abin duk ya faru. Hanya suke ta zuwa Sham tunda Urdun ne. To wannan garin ba nesa yake da su ba, sannan kuma kissar ba nesa take da su ba, tunda suna kusa da garin za su dinga jin labarin, ai wannan gari ga abin da ya taɓa faruwa a gurin. Don wasu ma masu tarihi suna cewa shi kansa wannan ruwan da ake cewa Dead Sea a yanzu, wannan albaharul mayyit, tun daga wannan lokacin ne ya zama mataccen teku. Kaga teku ne wanda ba shi da komai a ciki, Ba wani abin da zaka amfana da shi a cikin wannan tekun, shi yasa suke kiran shi Dead Sea. Ba kifi, ba wani abin da zaka ce na gwalagwalai ko wasu duwatsu masu tsada a ciki. Matacce ne, sai dai in mutum ya shiga shi ma ya mutu, amma ba za ka samu wani abu amfani a cikinsa ba. To a wannan yanki shi wannan ruwan yake. Wasu malaman tarihi suna cewa yana daga cikin asar ɗin ita wannan azaba ɗin da ta sauka, shi yasa wannan tekun ma gaba ɗaya ya mutu shi kansa, har yanzu a macen yake, ba da rai. To za mu gani Ubangiji ya nuna mu'jizarsa daban-daban a cikin wannan halakarwa da yau mutanen Annabi Lut. Na farko, a babbaki gari da abin da yake cikinsa, a ɗaga shi gaba ɗaya ba tare da na ciki sun san ma me ake ba. Ai wannan sai aiki ne sai Ubangiji. A ce ga gida ma nan ɗan ƙarami, a ce a samu abin da zai ɓaɓɓako shi a ɗaga shi haka, ai ba abu ne mai sauƙi ba, bare gari gaba ɗaya. Sannan a yi sama da su irin wannan ɗaukakawar, kaga wani abu ne shi ma mai ban mamaki. Sannan bayan an kifo da su suka faɗo duk suka halaka, garuruwan da suke makotaka da su kuma ba abin da suka ji. Wanda irin wannan gari gaba ɗaya ya faɗo daga ƙololuwa irin wannan, a ce kuma garuruwan da ke makotaka ba su girgiza ba. Don za ka ya kamata a ce ai sun girgiza, su ma abun ya shafe su. To amma su ba abin da ya shafe su, iya waɗannan garuruwan su kawai abin ya shafa. Kaga ita ma wannan wata gagarumar mu'jiza ce ta Ubangiji. Sannan kakka manta ga Annabi Lut da mutanensa ba su yi nisa ba fa, tunda tsakanin fitarsu da halaka waɗannan, dan shi an ce ya fita da ƙarshen dare, su kuma da asuba, kaga tazarar ba yawa, amma kuma Ubangiji ya tserar da su a haka. Kaga dukkan waɗannan suna nuna maka wasu manya-manyan mu'ujizozi da Ubangiji ya wa Annabi Lut a cikin wannan kissa ɗin. To haka Ubangiji ya halaka waɗannan mutane waɗanda aikin da aka san su da shi shine wani mugun aiki wanda a duniya tun kafuwarta ba a taɓa samun mutane suna yin shi ba sai a kansu. Shi yasa malamai suka tsaya akan batun luwaɗi ɗin nan, mutum ya zo wa namiji ɗan uwansa. Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi maganar luwaɗi ɗin nan, kaga cewa a ta'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Yanzu za ku zo wa alfahishata. Ku duba wannan alif da lam da Ubangiji ya sa wa kalmar alfahisha din. Ba a sa alif da lam a ta zina ba. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Kaga cewa akai fahishatan da na kira ya zo, amma da aka zo batun luwaɗi sai aka wasafta shi da alfahisha. Wannan alif da lam din tana nuna maka cewa ita wannan alfasha din ta cika wato wata sifa ta kowace irin sifa ta alfasha, domin wannan al din listighraq suna ganin luwaɗi ya fi mazana tsanani, saboda na farko ga irin yadda Ubangiji ya sifanta luwaɗi da cewa alfahisha ne, sannan kuma ya sifanta shi da cewa saɓo ne da ba a taɓa yin shi ba sai akan mutanen Annabi Lut, ma sabaqakum biha min ahadin min al'alam. Sannan aka sifanta waɗanda suke yin wannan aikin alfasha ɗin da cewa su masu israfi ne, masu wuce iyaka ne wajen laifi, bal antum qaumun musrifun. Sannan Ubangiji ya sifanta su da cewa azzalumai ne, inna ahlaha kanu zalimin, inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimin. Ubangiji ya sifanta su da zalunci. A wani gurin rabbin surni alal qaumil mufsidin, Ubangiji ya sifanta su da fasadi. Sannan za mu ga a wani guri kuma an sifanta su da innahum kanu qauma sau'in, mutane ne waɗanda suke miyagu. Ashe kaga luwaɗi ba ƙaramin laifi ba ne. Shi yasa kusan sahabbai gaba ɗaya babu wanda ya saba akan cewa ɗan luwaɗi kashe shi ya kamata. Kuma babu bambanci tsakanin muhsan da gairu muhsan, tsakanin wanda ya taɓa aure da wanda bai taɓa aure ba. Kaga zina ana bambancewa tsakanin mai aure da wanda baya da aure ko bai taɓa aure ba, amma banda luwaɗi.
Wanda duk aka samu yana yi kawai a kashe shi, da wanda ya yi da wanda ake yi da shi, kamar yadda manzo Allah ya ce iqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, a kashe mai yi, a kashe kuma wanda ake yi da shi. Sannan za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi Abdullahi dan Abbas ya la'anci wanda yake ya ce la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lut. La'anta uku a jere, babu saban Allah da manzo Allah ya la'ance shi sau uku a jere sai luwaɗi. Shi yasa sahabbai inda suke saɓani, to in an kama mai yi yaya za a yi masa, ta yaya za a kashe shi din? Ba maganar a kashe shi ko akan a kashe shi suke ba, ta wace hanya za a ba a kashe shi? Sayyidina Ali ya ce a ƙone shi. Lokacin da aka kama wasu a lokacin Sayyidina Abubakar, Annabi ya tara sahabbai ya ce to ya za a yi da su, ya za a yi da shi? Wani ne aka ba labarin a Khalid ibn Walid ya kama shi cewa ga aikin da yake kenan. An kafa an samu shaidu, aka aiko Sayyidina Abubakar, to ya za a yi da shi? Sayyidina Abubakar ya tara sahabbai, Sayyidina Ali ya ce a ƙone shi. Annabi ya ce Abubakar ya ce a je a ƙona shi. Abdullahi dan Abbas shi yana ganin aje gurin da ya fi ko ina zama koli a garin, aje a jeho shi, kuma an tashi jeho shi a jeho shi taka, sannan an jeho shi taka a biyo shi da ruwan dutse. Ce haka Allah ya musu. Abdullahi dan Abbas ya ce haka za a yi musu. Za mu ga a Afghanistan, garin da ake cewa Kandahar, shi ne ya fi ko'ina luwaɗi wannan garin, garin Kandahar ba. Lokacin da Taliban suka zo sai suka ɗauki tsatsauran mataki a kan sha'anin luwaɗi, duk da cewa gashi a mazhabar Abu Hanifa horo ya ce a yi, saɓanin sauran mazhabobi. To su sai suka ga wannan horon ai ya kamata ya kai ga kisa, tunda ta'zir ba ya da haddi. Saboda garin yadda ake cewa ya shahara to a tarihi ma, don hatta tsofaffin rubuce-rubuce na tarihin garin abin da ake sifanta garin kenan, garin luwaɗi. Wato duk wani wanda ya shahara da kuɗi a garin to yana da yaron da yake yawo da shi a mota. Su wannan abin alfahari ne a garin. To lokacin da ɗaliban suka yi wannan kuɗin, suka kori waɗannan 'yan rigingimu, suka ƙwace garin, sai suka gaba abin da za su illa su gyara wannan garin. Haka suka dinga bin waɗannan manya-manyan masu wadatan, masu kuɗin da suke luwaɗi da yara samari, suna kamo su suna kashe su. To in suka tashi kisan su a yadda suke yi a nasu fiƙihu, sai a je a samu wata doguwar ganuwa, sai a je a ɗaure shi gindinta, sai a turo ganuwar sai ta danne shi. Sai su haka Allah ya musu. Saboda haka sai a turo ganuwar ta danne shi. Wai su abin da suka gani ai da Ubangiji ya jeho su gidajen su duk ai danne su suka yi. To saboda haka sai a je a rubta masa wani gini ya danne shi har ya mutu. To haka suka riƙa yi. Manyan 'yan luwaɗi suka dinga guduwa suna tserewa daga garin, dan duk wanda aka samu su kawai kisa suke, su ba ma batun wai a magana a ce mutum ya tuba bai daina, kawai duk wanda aka san yana yi sai su bi shi a baya. Gwamnati ta kafu. To sai da ainihin waɗannan Amerika suka zo suka kawo wannan rikici, shine kuma suka dinga dawowa. To amma har zuwa yanzu da yake yankin Kandahar ɗin da yana hannun 'yan Taliban ɗin, kusan abubuwan duk yanzu sun yi sauƙi akan yadda da su. To wannan mummunar ta'ada ce. Wato liwaɗi shi ya fi komai muni a cikin saɓan. Babu saɓan Allah da aka yi wa mutane rududdugu a kansa in ka ɗauke shirka sai luwaɗi. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya musu irin wannan halakarwa. To amma abin takaici sai ka samu musulmi musulmi amma yana da wannan halin, musulmi har ma kuma a dinga kurara abin, wai ka ji ana cewa wai Alhaji yana cinikin diamond, wai sana'arsa kenan shi wannan luwaɗi shine cinikin diamond. Sannan ka ji ana gaya masa cewa ai in yana yin wannan to maza ba za su fi ƙarfinsa ba, ko ina ne za a fafata da shi, wai zai zama shine a saman maza, ba za su zama a saman shi ba. Ka duba yadda shaidan yake wa mutane huɗu ba.
Laifin da Ubangiji ya tumɓuke al'umma gaba ɗaya saboda shi, shine kuma wani musulmi yake alfahari da shi, har ma yake ganin wai wata hanya ce ta samun ɗaukaka saboda fitsara da kuma yadda shaidan ya yi musu huɗu ba. To babu shakka wannan wata cuta ce da duk sanda ta shiga cikin al'umma wajibi ne a fito a yaƙe ta. Kuma babu shakka a cikin al'umman nan tamu akwai ta tana nan da dama, musamman cikin waɗanda ake ganin su manya ne, su suka fi kowa irin wannan, saboda an haɗa musu shi da lamarin tsafi. Ana cewa in an musu tsafi kuma sai suna wannan in suna so su yi galaba akan maza, in ba haka ba to maza za su yi galaba akan su. Babu shakka duk wanda yake yin wannan in bai gamu da wulakanci a nan duniya ba, Ubangiji bai jefe shi da cutar S ba. Yanzu a cikin ƙididdiga da aka samu, 90 cikin masu cutar S, 90 cikin 100 to kuma suna wannan aikin. Amma kuma duk da haka sai kaga kuma wai har ɗaurewa abin gindi ake yi, musamman a ƙasashen Turai, har ma ma ake yi ya zama doka mutum namiji na iya auren namiji, har ma an ɗaɗɗaura auren irin wannan a cikin coci-coci. Ka duba, babu wani addini da bai soki wannan ta'asar ba, amma kuma har yanzu ya zama na a cikin wasu addinai da ake ganin burbushin addinan sama ne, saboda lalacewar ɗan adam an halatta wannan. Har ma a cikin fada-fada waɗanda suke su ne masu cewa a yi a bari, akwai masu wannan aiki. Kuma ana ganin su ma suna da dama nan gaba ko fafuroma ma su riƙe. To kuma tunda har aka ce an hana su aure, haka ai babu ta'asar da ba za su yi ba. Allah ya sauke. Allah ya ce:
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Na'am. Allah ya ce: wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, zuwa ga mutanen Madyana mun aiko da ɗan uwansu Shu'aibu. Kala ya ce: ya qaumi, ya ku mutane na, i'budullaha, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bautawa da gaskiya sai shi. Wala tanqusul mikyala wal mizana, kada ku rage abin awo, kada ku rage kuma mizani, kada ku rage ma'auni, kada ku rage kuma mizani. Inni arakum bi khairin, ni ina ganin ku kuna tattare da alkhairi. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, kuma ni ina jiye muku tsoron azabar wani yini wanda yake gamewa da azabarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya aika wa mutanen Madiyan da ɗan uwansu Shu'aib. Mutanen Madiyan, Madiyan gari ne wanda yake tsakankanin Hijaz da Sham. Allah Maɗaukakin sarki ya aika musu da Shu'aib. An ce su waɗannan mutane na Madiyan sun cakudu da Larabawa, don haka su ma sun zama Larabawa. Saboda haka suna daga cikin al'arabul al-musta'riba, kamar 'ya'yan Ismail alaihi salam. Saboda haka su ma suna yin Larabci. Ubangiji ya aika musu da Annabi Shu'aibu, wanda ɗaya ne daga cikinsu shi ma. Abin da ya fara kiransu zuwa gare shi shine tauhidi, kamar yadda dukkan annabawa abin da suke fara kiran mutanensu zuwa gare shi kenan. Ya ce da su: ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ku mutane na, ku bautawa Allah, ba ku da abun bautawa da gaskiya sai shi. Sannan kuma sun shahara da wani aiki na zalunci da cuta a junansu. Kasancewarsu 'yan kasuwa ne masu harkar kasuwanci, domin gari ne wanda yake tsakanin Sham da Jazira da tsibirin Larabawa. Don haka guri ne wanda idan aka mutanen Jazira za su je Sham sai sun bi ta gurin, hakanan in suka dawo daga Sham sai sun bi ta gurin, hakanan su ma mutanen Sham in za su je Jazira sai sun biyo ta gurin, in za su dawo sai sun biyo ta gurin. Don haka ya zama wata tasha ce, wata mahaɗa ce. Don haka sai suka shahara da kasuwanci da harkar awo, awo na auna abin nan hatsi da gero da masara, ko kuma awo na a sa mizani a yi awo. To haka sun shahara da wannan, sai kuma suka shahara da kwange a cikin harkar awonsu. Idan mutum shi zai auna a gurin bako, to sai ya yi yadda zai cika fiye da yadda ya kamata. Idan kuma shi zai aunar, to zai yi kwange, zai rage. To Bayan ga shirka ga kuma wannan ta'asar da suke yi ta zaluntar 'yan uwansu, ta zaluntar jama'a. To shine Ubangiji ya aiko da Annabi Shu'aib ya gyara musu aƙidar su, kuma ya gaya musu cewa akwai shari'a ta Ubangiji. In ka yadda da aƙida kuma dole ka yi aiki da shari'a. Abin nan da suke yi na harkar kasuwanci baya da kyau. Ba a gina harkar tattalin arziki akan abin da ba shi Allah yake so ba. Duk abin da zaka nema na arziki ka neme shi yadda Allah yake so, yadda ka san zaka bauta masa shi kadai, haka nan ya kamata ka ɗauki doka a wajensa ta fuskar ka gudanar da rayuwarka da mu'amalolinka bisa yadda yake so. Shi yasa sai ya haɗa musu kira zuwa ga waɗannan abubuwa. Ya fara kiransu zuwa ga tauhidi, wanda shine mafi muhimmanci, sannan kuma ya kirawo su zuwa ga abin da ya fi yawo a tsakankaninsu, laifin da ya fi yaɗuwa a tsakankaninsu shine tauye ma'auni na awo da kuma ainihin ma'auni na mizani. Ya ce da su wala tanqusul mikyala wal mizan, kada ku rage ainihin kwanukan awo da kuma mizani, wato lokacin da za ku auna kada ku rage, haka nan lokacin da za ku auna kada ku rago na wani. Don abin da ke faruwa kenan, in ka je kasuwar awo awo ɗin nan, kai in ka je da naka buhun gashi ka je da shi cikakke, ka san kwano 40 ka je da shi, in su za su auna sai da 35, in su za su auna sai an rage maka shi ya da 35, akwai yadda za su yi. Kai kuma in ka tashi auna sai su baka 35 a matsayin 40. Kaga kenan za su tauye ta fuska biyu, za su tauye idan su za su bayar da awo, haka nan kai ma in za ka auna ka za su tauyo naka, su rago naka. Kaga tauyewar ta fuska biyu. Saura kalmar tanqusul mikyala wal mizana ya ƙunshi tauyewar ta fuska biyu, ku tauye nakun da za ku auna wasu, ko ku tauye na wasu idan sun kawo don ku ku ƙara wa kanku. Yace duk ku daina wannan. Inni arakum bi khairin, ni ina ganin ku tattare da alkhairi, ma'ana Ubangiji ya muku ni'ima, Ubangiji ya ba ku wadata. Bai kamata a ce ku sakan kawa wato Ubangiji da irin ta hanyar wannan wadata da ya ba ku ta hanyar ku saba masa ba. Ya kamata ku yi abin da zai za ku daɗaɗa wa Ubangiji, abin da za ku nemi yardarsa. Inni arakum bi khairin, kamar yana gaya musu cewa kuna cikin wata ni'ima, ku yi ƙoƙari ku kiyaye ni'imar nan da Allah ya ba ku ta hanyar bin dokarsa, ku bar zaluntar wani. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, kuma ina jiye muku tsoron azabar wani yini mai gamewa, wato wanda in azabarsa ta zo za ta game kowa da kowa. Kaga a nan yana nuna musu cewa Ubangiji ya muku arziki, arzikin nan ba za ku iya kiyaye arzikin da ya muku ba, ku rayu ku cikin yalwa sai idan kun kiyaye dokarsa. Da zarar kuka saki dokarsa to kuma wannan arzikin da ya muku za ku rasa. Sannan da ƙarshe azaba za ta zo, kuma azabar in ta zo za ta game gaba ɗaya, ba za ta ƙyale wani ba. Ya ci gaba abin da ya ci gaba da ce musu:
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ya ce wa ya ƙome, ya ku mutane na, auful mikiyala, ku cika ma'auni, wal mizana, da abin awo da mizani ku cika. Can baya ya ce da su kada ku rage, nan kuma ya ce ku cika. Maimai ne aka yi ko kuma ba maimai ba ne? Sannan gaba ya ce wa la tabkhasu nasa ashiya'ahum, kada ku tauye wa mutane kayayyakinsu. Wannan maimai ne Ubangiji yayi. Wasu malaman suka ce idan aka yi hane da abu sannan aka yi umarni da kishiyarsa, to don a ƙara ƙarfafa wannan abin ne, don a ƙara ƙarfafa abin sai a kawo abin kuma sai a kore kishiyarsa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Adalla qaumahu shine wa ma hada din, ya batar da mutanensa kuma bai shiryar da su ba. An ko abin da an tabbatar da batarwa kuma aka kore shiryarwar. Can Ubangiji ya ce kada ku tauye, nan kuma ya ce ku cika. Wasu malaman suka ce ba wai kawai karfafawa ake nufi ba. Duk lokacin da aka ce kakka tauye ma wani, ana nufin ka yi abin da kai ma za ka gamsu cewa baka tauye din ba. An ce kakku tauye musu ma'auni, to abin da ake buƙata kenan ku daina kasuwanci, tunda ku za ku iya cewa ai mu harkar kasuwanci muke na. A'a, ku yi kasuwancin amma ku cika. Sannan kuma ku yi kasuwancin ku cika musu ta hanyar da za ku samu yaƙinin cewa kun cika. Ta yaya za ka samu yaƙinin Cewa ka cika, lokacin da ka cika ɗin kuma ka ɗebi wani ƙari ma ta ɓangaren ka kai ka ƙara, wanda zai fitar maka da shakkar cewa baka tauye masa wani abu ba. Don haka abin da mai awo zai yi bayan ya cika kwanon awonsa ya zuba wa mutum kuma ya ciko hannunsa ya ƙara, wannan ya yi haka domin ya kuɓutar da kansa daga tauye ma'auni. Ko da wajen ɗaga kwanon wani abin ya juye wanda yake haƙƙin mai saye ne, to da ya dawo daga baya ya ebo abin kuma ya zuba, kaga ya dawo masa da abin da ya koma cikin hajarsa, kaga ya samu wani yaƙini. Saboda haka kamar da Ubangiji ya ce wa auful kaila, kamar yana nufin ku cika ta hanyar ma ku ƙara musu, ma'ana ku samu cewa ku ba ku cuce su ba, kuma ma ku ta ɓangaren kuma kun samu yaƙinin cewa har ƙari kun yi musu. Saboda haka kaga ashe ba kawai an karrara an maimaita maganar bacci, a'a, akwai wata ma'ana ƙari ɗoriya da za a iya fa'idanta daga wannan wa auful kaila din wal mizana bil qist, ta hanyar adalci. Wala tabqasu an-nasa ashya'ahum, kuma kada ku tauye mutane abubuwansu. Idan ana maganar mizani ko ana maganar mikiyali, abin da za a auna ko wanda za a dora akan sikeli, to kada ka tsauka iyanan shari'ar ta tsaya. Duk abin da yake haƙƙin mutum ne, kakka tauye masa haƙƙinsa, sawa'un abin da yake aunawa ake yi ko kuma ɗora shi ake akan sikeli, kada ka tauye wa mutum haƙƙinsa. Ko kuma ma ba auna ake akan sikeli ba, a'a, wani haƙƙinsa ne, ko da haƙƙi ne ma'anawi,